Kauce. Ga shi nan dai magayaki sarki. Ga magayaki nan na Sarkin Aska. Da Allah kowa ya ja baya. Kowa ya tsaya a baya inda yake. Ga magayaki nan na Sarkin Aska zai gabatar da bajintarsa, zai nuna baiwa da Allah ya masa. To, allura a makogoro, ikon Allah. To, mu dai ba mu taɓa gani ba yau, amma gashi mun gani. Allura a makogoro. To, ga tozali na ana saka mana takobi. Gaskiya ne. Al'ada sai Malam Bahaushe. Amara mu da baya. Al'ada sai Malam Bahaushe. Ɗan gyara kaɗan. Al'ada sai Malam Bahaushe. Ga shi nan ana saka tozali da takobi, ana goga takobi, ana yin allura a makogoro, wanda a tarihi ba mu taɓa ganin haka ba sai a yau a wajen magayaki Sarkin Aska. Lalle wannan abu to, lalle maka. To, lalle maka. Al'ada sai Malam Bahaushe. Malam Luwa da ka je maka allura makogoro. Da saboda haka ga abubuwa nan dai ana yi, ga al'adu na Malam Bahaushe ana nunawa, ga shi nan dai. To, ikon Allah, an gama da takobi, an ɗauko wuƙa. Muna yi wa mai girma ɗan madamin Ƙaraye hakimin Kiru lale maraba da zuwa wannan taro mai albarka. To, ga shi nan ana haɗe wuƙa, amma ta shiga ta fito, subhanallah. Wuƙa ta shiga cikin filin Sarkin Aska. To, aiki sai masu yi. To, mu dai ba mu taɓa ganin haɗe wuƙa ba sai yau. Ba mu taɓa ganin haɗe wuƙa ba sai yau. To, al'ada ne ta Malam Bahaushe, ga shi nan. Wannan taurin ma dai ba mu san irinsa ba. Gaskiya ne. Ga ta nan, ga wuƙa nan a makogoro, ga allura an yi ta a makogoro, an caka allura a makogoro. To, mu dai Sarkin Aska an zo da kyakkyawan tsari, al'ada ta malam dawa. Ya kamata a tafa musu kuma a yi musu lodi. Gaskiya ne, mana abu na ƙara zaburar da al'adunmu da kuma tabbatar da yadda Hausa. A yanzu kuma za mu sake ganin wani abu na tsarin wanzamai wanda suka zo da shi. Allah ya taimake ba Sarkin Kano da mai kiman Kiru da masu girma manyan baki. Wannan tsaraba ce daga ɓangaren wanzamanmu na jihar Kano za su gabatar. Ga su ma na fito da ita ba mu su ma kuma ta koma zare. To mu je bara mu kauce ka da inda muke, bara mu da baya. To ai abin da hankali, magana ta gaskiya. Su ma ce ta zama kamar irin da ya auduga da ake kaɗi, ta koma kuma zare. So wannan tare da bajinta da masu aska suke gabatarwa a wannan babban taro na an haɗe wuƙa a gaban kowa. To, jama'a kawaita, za a yi wa ƙwarya ƙaho kuma jini ya fito. La haula wala quwwata. Za a yi wa ƙwarya ƙaho idansa. To, wani gaskiya, yau mai yayi ya same ta, za a yi mata ƙaho. Allah ya taimaki wakili mai martaba sarki, Allah ya taimaki mai girma ɗan madara, masu girma profesa. A yanzu za a yi wa ƙwarya ƙaho a wannan babban taro. Muna yi wa Alhaji Ibrahim Mandawari, mai unguwar Mandawari, maraba lale a wannan babban taro mai albarka, da fatan da aka zo lafiya, Allah ya sa a koma lafiya. A ƙwarya ta ki ta same ki, a yanzu za a yi wa ƙwarya ƙaho a bainar nasu kuma ya shaida. Allah shi ne masani, jini ne zai fito, ruwa ne zai fito, madara ce za ta fito, me zai fito, Allah shi ne masani. Jama'a, ga ƙwarya nan, ƙwarya za a yi wa ƙaho. Aiki sai masu shi. Jama'a, da Allah a kawaita. Allah ya taimaki mai martaba sarki. Allah ya taimaki mai girma hakimin Kiru. Masu girma manya-manyan baki. Ga shi nan ƙwarya aiki ya same ta. Sarkin Aska zai wa ƙwarya ƙaho domin tabbatar da bajinta irin ta al'adar ƙasar Hausa, domin tabbatar da ƙwarewa da bajintar ƙasar Hausa, wanda kowa ya gani al'adunmu inda muka taso. Subhanallah. Jini ya fara fitowa.
Hawla wala quwwata. Ikon Allah. To ga shi nan dai. Jini ya fara fitowa daga jikin ƙwarya. Ƙwarya da kowa ya sani ba mai rai bace. Ƙwarya ba ta tafiya, ƙwarya ba jini a jikinta, amma yanzu ga jini ya zuba a jikin ƙwarya. Lalle sarki aska ya shirya. Don haka muna godiya. To jama'a. Dala na buɗa wa na baya domin su gani. A buɗa wa na baya da Allah domin su gani. Na baya ba sa gani da Allah. To, bayan da za mu sai dai mai haƙuri. Alhamdulillah. Ga shi ana saka tozali da wuƙa. Ga ƙwarya ta sha ƙaho. Gaskiya wanzamai muna godiya. Ta alheri.